Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na 13. Na ji na cewa next week za ku koma school. Hope dai kin faɗa wa Aryan ya yarda ko? In bai yarda ba ki faɗa min, ni zan mai magana yanzu. Kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Ummi, na masa magana ya ce wai ba zan koma yanzu ba, sai next month." Ta faɗi hakan ne tunda Ummi ta ce za ta yi masa magana, at least yanzu ba sai ta haɗu da shi ta yi masa magana ba. Ji ta yi Ummi ta ce, "Kar ki damu, ni zan yi masa magana, duk yadda muka yi zan kira in sanar da ke." Godiya ta mata sannan ta katse kiran. Tana shirin fita a kicin ɗin ta hango sa ya shigo falon, inda ya ɗan tsaya yana shakar daddaɗan ƙamshin da yanzu ya riga ya kama ko'ina na gidan har da wani lumshe idanunsa. Ta haɓe baki ta yi, tana yatsi ne fuska, shi kuma ya buɗe idanunsa tas ya sauke a kanta. Da sauri ya janye ya haura sama kamar mara gaskiya. Ita abun ma dariya ya bata. Ashe ma ya fi ta jin kunya? To ai shi kenan. Yanzu ne kuma ita za ta sake, shi kuma ta hana shi sakewa shi da gidan shi. Murmushi ta yi ta koma kicin ɗin, ta fara shirya abincinta tana yi tana mamin waƙa a hankali. Bayan ta gama ta haura sama, ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin ƙananan kaya, riga da wando. Wandon daidai gwiwar ta ya tsaya, ko ina ya baje da kyau a wandon. Rigar kuma da kaɗan ya wuce cibiyarta. Feshe jikinta ta yi da turarenta masu sanyin ƙamshi. Ta naɗo gashinta da ribon kalar kayanta. Sannan ta sa Crocs ta fito falo. Zama ta yi akan kushin ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana danna wayarta. Shi kuwa fitowa ya yi cikin shirinsa na zuwa masallaci. Sanye yake cikin jallabiya white wanda yake transparent, har ana iya hango jeans ɗinsa da singlet ta ciki. Sai baza ƙamshi yake ga kansa da ta sha taɓa ka ji hadisi. Gashin nan sai sheƙi yake yi ya kwanta lub ta ƙasar hular. Bai lura da ita ba, sai da ya zo dab da kushin ɗin da take zaune a kai. Ita kuwa idanunta na kan waya, don haka bata san da mutum a bayanta ba. Ganin shigar da ke jikinta ne yasa yanayinsa fara sauyawa, musamman da ya ƙillara idanunsa akan na shanunta da suka ɗan fito ta saman rigarta. Kut ya haɗiye wani yawu, da sauri ya juya ya fice daga falon har yana haɗa hanya. Ita kuwa ƙaran ƙofar da ta ji ne ya sa ta ɗagowa ta duba amma bata ga kowa ba, don haka ta mai da hankalinta kan abin da take yi. Murmushi ta yi, don tabbas ta san shi ne ya fita. Haka kawai ƙofa ba zai buɗe kansa ya kulle ba. Miƙewa ta yi ta nufi dining area don cin abinci, tunda tana period ba sallah take yi ba. Shi ko oga har aka idar da sallar isha a masallaci amma bai dawo ba. Shi kam ya lura wannan yarinyar akwai almatsutsai a kanta. So take ta ruɗar da shi ta hana shi sukuni shi da gidansa. Tunani ya shiga yi can kuma sai ya yi murmushi ya shafe gefen fuskarsa. Miƙewa ya fita daga masallaci ya nufo gida. Ko da ya shigo ta riga ta shiga ɗaki, don haka ya wuce ɗakinsa ya watsa ruwa. Minti kaɗan ya fito da system ɗinsa a hannu. Ɗayan hannun kuma wayarsa ne a kunne, da alama waya yake. Daga shi sai guntun wando daidai gwiwarsa, sai singlet. A hankali yake saukowa daga staircase cikin takunsa mai cike da aji. Zama ya yi akan kafet kamar yadda ya saba, ya fara aikinsa. Nur na jin lokacin da ya fito, ita kuma har ga Allah yau kallo take son yi a falo, falo ma falon ƙasa. Don haka ita ma ta fito cikin kayan baccinta, gown pink color, da kaɗan ya wuce cinyarta. Gashinta ta sake ya zubo ya rufe har ƙirjinta. Bedroom slippers ɗinta ta sanya ta fito sai baza ƙamshi take. Tun buɗe ƙofar da ta yi ya ankarar da shi zuwanta. Yi ta yi kamar bata gan shi ba, ta wuce ta kunna TV. Sosai hakan da ta yi ya bashi haushi don yana buƙatar concentration kan abin da yake yi. Tana zama ya miƙe ya je ya kashe TV ba tare da ya kalli inda take ba. Da mamaki take kallonsa, lallai ma so yake su kwasa da daddaren nan da alama. Miƙewa ta ƙara yi ta tafi za ta kunna TV bayan ya zauna. Dan tsabar mugunta da ta zo wucewa ta gabansa, ya sa mata ƙafa sai jinta kake tim a ƙasa. ‘Yar ƙara ta yi tare da kama gwiwarta da ya bugu da ƙasa. Kallonsa ta yi, shi kuma hankalinsa kan system ɗinsa yake, kamar babu abun da ya yi. Tana hawaye ta miƙe ta ɗan tafi nesa da shi, yadda ko ya miƙe ba zai iya kamo ta ba. Ta ce, "Mugu kawai, ban yafe ba, Allah ya is." Ba ta ƙarasa ba, dan ganinsa da ta yi ya miƙe ya nufo ta gadan-gadan. Aiko a 70 ta juya da gudu ta yi hanyar kicin. Shi abin ma dariya ya bashi, don haka ya murmusa ya koma ya zauna. Tana shiga kicin ta rufe ƙofar bam, tana haki kamar sun yi gasan gudu da damisa. Firij ta buɗe ta fidda ruwa, Ta kafa baki ta shanye tana mai da numfashi. Lallai ma an haɗa ta da mugun mutum. Kenan dan yana aiki ba zai bari mutum ya yi kallo ba? Sai ka ce wurin ne kaɗai zai iya zama ya yi? Zama ta yi akan ɗaya daga cikin kujerun da ke island ɗin. Tana jira ya koma ɗakinsa. Kar ta fita ta haɗu da shi, ƙila ma jiranta yake a ƙofar kicin ɗin. Har kusan mintuna 30 ta kwashe a kicin ɗin, daga ta ci wannan sai ta ci wancan, duk dai kar bacci ya ɗauke ta a wurin. Da ta ga ta gaji da zama, kawai ta miƙe ta yi hanyar fita. Daidai shi kuma zai shigo haɗa kofi ɗinsa, ya ma mance wai da mutum a ciki. Tana buɗe ƙofa ta ji goshinta ya yi karo da faffaɗar ƙirjin shi. Komawa ta yi da baya tana sosa goshin. Shi kuwa mutuwar tsaye yayi yana kallon irin kayan da ke jikinta, dan ɗazu gashinta ya rufe shi. Har ta daina jin zafin goshinta bai daina kallon ta ba, musamman abin da ke tsole masa ido. Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ga abin da yake kallo. Da ta lura idonsa kan ƙirjinta yake, ta yi saurin jan gashinta ta rufe shi. Bankaɗe ta yi ya ƙarasa shigowa kicin ɗin. Ɗan tsayuwa ta yi a wurin kafin ta juya za ta tafi. Ta ji ya ce, "Ke, zo nan." Kamar ba za ta zo ba, sai kuma ta juyo siɗif siɗif tana zuwa inda yake tsaye. Har ta ƙara ko kallon ta bai yi ba, ya ce, "Haɗo min kofi ki kawo min a falo yanzun nan." Yana gama faɗin haka ya juya ya fita. Takaici ne ya kama Nur, ta maimaita abin da ya faɗa, yadda ya faɗa tana wani taɓe baki. Kofi ta ɗauko da ɗan tire ɗinsa da spoon ta fara haɗawa. Kamar da gaske, har za ta sa suga sai ta yi wani tunani. Table spoon ta ɗauko, ta duddula masa suga da yawa, wadda ya zarce misali. A hankali ta fito ta ajiye masa a gabansa, ta yi saurin hayewa sama. Shi kuwa bawan Allah ba tare da tunanin komai ba, ya ɗau kofi ya nufi bakinsa. Wata uwar zaƙin da ya ji ne ya sa shi sauke kwaf ɗin da sauri, yana yamutsa fuska. Yarinyar nan ta gama raina sa, kuma dole ya koya mata hankali. Miƙewa ya yi tare da kwaf ɗin a hannunsa ya nufi ɗakinta. Yana zuwa kuwa ya ji ƙofar a buɗe. Kutsa kai ya shiga. Ita kuma tana shirin kwanciya ta ji shigowarsa. Kallonsa ta yi ta ga kwaf a hannunsa. Da sauri ta ce, "Me kake mun a ɗaki?" Ko ƙala bai ce mata ba ya tako har gefen gadonta. Ya tsaya tare da miƙa mata kwaf ɗin. Ya ce, "Gashi, shanye shi tas ki bani kwaf." Kallonsa ta yi cike da tsoro don ta san ba ta da gaskiya. Ta ce, "Ni ba na shan kofi." Tsawa ya daka mata. Ya ce, "Will you take this and finish it up right now?" Tana hawaye haka ta karɓi kwaf ɗin ta kafa a bakinta. Tana kurɓa tana matsar ƙwalla. Shi kuwa dariya ce ke cinsa a ciki amma ya matse. Haka ta yi ta turawa har ya rage kaɗan kafin ya miƙa mata hannu ya ce ta bashi kwaf ɗin. Sannan ya ce, "Ba dai kin faɗa wa Ummi na ce ba za ki tafi school sai next month ba? To shikenan, kin jawo kanki. Sai next month ɗin za ki koma. Bakin tsiwon nan sai na saita shi. Nonsense kawai." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice. Kuka ta saka tana dukan filo har ta gaji. Baccin wahala ya ɗauke ta. Shi kuwa yana fita ya wuce kicin ya haɗa wa kansa wani kofi ɗin, ya zauna yana sha. Maganar sai next month Nur za ta koma school kuma ƙarya ya mata, don Ummi ta faɗa masa, kuma shi ya ce bai da damuwa, next week ɗin za ta koma. Dan dai kawai ya tsoratar da ita ne ya faɗi hakan, kuma da alama hakansa ya cimma ruwa. In ba hakan ya mata ba raina shi za ta yi. Miƙewa ya kashe komai na falon sannan ya wuce ɗaki. Burosh ya yi da alwala, sannan ya fito ya yi nafila ya bi lafiyar gado. Yau su Hanan ana gidan Anti Amarya, matar ya Sharif. Sosai suka sake da ita kamar sun daɗe da saninta. Ita ma kuma Na'ima dama akwai sauƙin kai, don haka suka ji daɗin zama da ita. Ya Sharif kuwa ba kunya, minti minti yake kiranta daga ofis, ita ma kuma ta biye masa, a gaban su Hanan suke wayar su. Hanifa ce ta kalli Hanan ta ce, "Su ya Sharif kenan. Wa zai hurga ni gidan su Cat and Rat mu ga me ake gwabzawa?" Dariya suka yi baki ɗayansu lokacin Na'ima ta fito ɗauke da tire na abinci, mai rai da motsi an girka wa ƙannin miji. Sosai suka kwashi girkin su ba kunya, sai kusan magariba suka koma gida bayan ya Sharif ya dawo daga aiki. Mama ce ke jinyar Mun, bayan ta farka ta kira ta ta faɗa mata halin da take ciki. Mahmud kuwa tun da ya tafi bai dawo ba. Mama sai faman zazzaga ruwan bala'i take, wai matarsa na asibiti amma bai zo ya duba ta ba. Ko da Dr. Aliyu ya shigo duba ta, ya ga ai jikin ma da sauƙi, don haka ya ba su sallama ya ce su tafi. Gida mama ta tafi da ita, ta ce ba za ta koma gidanta ba, sai in shi mijin nata ya zo da kansa tunda abun nasa rashin mutunci ne. Duk abin nan da mama ke faɗa, Sammun bata ce da ita komai ba. Wani irin guilty conscience ne ke kama ta tun bayan abortion ɗin. Bata san wani irin mataki mijinta zai ɗauka ba. Ga kuma fushin da Daddy zai yi idan ya san abin da suka aikata. Mama na lura da duk wani motsinta kuma ta ga damuwa kwance a fuskarta. Don haka ta ce, "Ke, har wani damuwa kike wai kin kashe yaron ciki? To sai me? Ai ba mutum kika kashe ba, tunda halittarsa bai gama haɗuwa ba. In ma mutum kika kashe ai ba wani abu ba ne, dan ni wallahi kora." Sai kuma ta yi shiru. Mun ko kallon mamaki take binta da shi. Ai duk rashin imanin mutum Ba zai kashe ɗan adam kuma a ce bai ji komai a ransa ba. Kuma kamar mama ta so cewa ra, me take nufi? Dama Mun bata san abin da mama ta aikata ba, don haka da mama ke ta surutu tana zuwa kan ra sai ta yi shiru. Haka dai Mun ta ƙara shewunin ranar cikin ƙunci. To me yasa ma Mahmud bai neme ta ba? Ko dai shi ma ya kai makura ne da ita? Ita dai yanzu ba za ta ce ta tsane shi ba, amma kuma ba ta son sa har yanzu. Da sassafe Nur ta farka ta yi duk wani aikin da ya kamata ta yi. Ta shige kicin ta ɗauko cup da Golden Morn da madara, sannan ta fito ta haye sama. Daidai za ta shiga ɗakinta ta ji alamar zai fito. Aiko da gudu ta shige ta kulle ƙofar da ƙarfi har da sake. Abin da ya faru jiya da daddare ba za ta so ya ƙara maimaita kansa ba. Da ta so hana sa sakewa, amma gashi shi yanzu ya zame mata dodo. Wani irin tsoronsa ne da bata taɓa ji ba ya shige duk wani lungu da saƙo na jikinta tun da ya mata wannan tsawar. Shi kuwa yana fitowa ya ji ƙarar ƙofar da ta buga. Ko kallon ƙofar bai yi ba, ya sauka ya wuce wurin motarsa. Dan ya riga ya ɗan makara zuwa aiki, gashi yana da meeting. Ƙarfe 12 PM tana kwance a falo tana cin munchit, ta ji bell na ringing, alamar akwai mutum a ƙofa. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofar, taramin da ke ƙofar ta leƙa ta ga wasu mata biyu, dukkansu kuma baƙon fuska ne, don bata san su ba. Buɗewa ta yi a hankali, kawai ta ji an bankaɗo ƙofar an shigo. Anti Aisha ce da Lubna. Wani irin kallo Anti Aisha ta watsa wa Nur har sai da gabanta ya faɗi. Ita kuwa Lubna ta yi matuƙar tsorata da kyau irin na Nur. Bata taɓa tsammanin irin kyawun matar Aryan kenan ba. Tabbas tana da kyau, amma Nur ta dame ta ta shanye a kowane ɓangare. Da ido Nur ta bi su, har suka isa tsakiyar falon suna wani kallo tare da taɓe baki. "Sannunku da zuwa," Nur ta faɗa tare da tsugunawa, don kana ganin idon Anti Aisha za ka san ta manyanta. Ita kuwa Lubna ko ba a faɗa ba, ta san ta girme mata. Kamar ba za su amsa ba suka ce ƙalau. Miƙewa ta yi ta nufi hanyar kicin don sama musu abin motsa baki. Ta ji Anti Aisha ta ce, "Shi mijin naki baya nan ne, ko kuwa tsabar wulaƙanci ne ba za ki kira mana shi ba?" Juyowa Nur ta yi ta kalli Anti Aisha da ke binta da ƙazamin kallo. Haka kawai ta ji matar bata kwanta mata ba, don haka ta ce baya nan, tare da juyawa ta shige kicin. Tsaki Lubna ta ja, ta ce, "To momi baya nan, ita kuma wannan matar tasa kin ga sai wani makwarkwasa take yi don ta ga ta fi mu komai." Babu abin da Anti Aisha ta ce, ta ci gaba da kallon tsarin gidan. Tabbas kam dan kyau gidan yayi kyau, amma hassada ba zai bar ta ta faɗa ba. Can sai ga Nur ta fito hannunta ɗauke da snacks da drinks. A kan center table ta ajiye, sannan ta ce, "Ga abin motsa baki, ku yi haƙuri abinci bai sauka ba tukuna." Da sauri Anti Aisha ta cafke, ta ce, "Au, dama haka kike barin ɗana da yunwa kenan? Ba dan baƙin hali irin na uwarsa ba, da Lubna ita ce daidai da shi ba wata tatsitsiyar yarinya ba." Nur ba ta iya rashin kunya ba, amma yadda Anti Aisha ke zub da girmanta a gabanta dole ta hauta take. Babu wadda zai zagi Ummi ta kalle shi ta ƙyale. Don haka ta ce, "Ai duk nufi ne na Allah. Shi yasa kika ga ita Lubnan duk da ban san ko wace ce ita ɗin ba, bata aure shi ba." Da mamaki kowannen su ke kallonta. Eh lallai ita ɗin ma ba kanwar lasa ba ce ashe. Haka suka yi ta jifanta da magana tana mayar musu, har suka harzuka suka fice a gidan. Suna faɗin haɗuwarsu ta gaba ba zai yi kyau ba. In Nur ya yi dubu to ya ɓaci. A kan me za su shigo suna zaginta har da iyayenta? In ko haka halinsu yake, to tana daidai da wandonsu. Sai yamma Lilis ya dawo gida, ita kuwa tana ɗaki lokacin da ya dawo, kuma ta sa wa ƙofa ki don yanzu taka tsantsan take yi da shi. Kar wannan kafcecin hannun nasa ya ƙara ziyartar fuskarta. Shi ma kuma bai kula ta ba. Ya shiga ya wankansa ya fito cikin ƙananan kaya ya fice daga gidan. Kwanakin Mun 3 kenan a gidan mama, amma Mahmud bai taɓa ɗaga waya ya kira ta ko kuma ya zo duba jikinta ba. Yanzu kan abun ya fara damunta matuƙa, ga kuma Gold da ke cikinta, amma mama ko damunta bai yi ba. Yanzu ma zaune take akan gadon mama tana cin apple, mama ta shigo. Damuwar da ta gani a fuskar Mun ɗin ne ya sa ta zama kusa da ita. Ta ce, "Mun, anya ba son yaron nan kike ba? Na ga kwana biyun nan sai wani tunani kike yi. To bari ki ji tun da wuri, in kin san kunya zaki bani akan plan ɗin da muka haɗa, gara ma tun da wuri ki tattara ki koma gidanki." Kallon mama ta yi ta ce, "Wallahi mama ba haka ba ne, amma ai ko arzikin dubiya na ci ko? Ya za a yi a ce na yi ciwo kwana nawa, kuma ya san an riga an sallame mu a asibiti, shi ne ko kira na bai yi ba a waya, kin san ko dole na damu." Harara mama ta watsa mata, ta yi tsaki ta miƙe ta fice tana ta mita. Kallon ta Mun ta yi kawai ta girgiza kai, ta ci gaba da gatsan apple ɗinta. Shi ko Mahmud kwata-kwata ma yanzu Mun bata gabansa. Aikinsa kawai ya sa a gaba, gefe kuma ga wata santaleliyar budurwar da ya samu har sun fara soyayyarsu.
Kuma shi da niyyar aure yake soyayya da ita. So da yawa yana ɗaga waya don ya kira ta ya ji a jikinta, amma sai wata zuciyar ta hana shi yin hakan. Ai shi aka yi wa laifi, don haka ita ya kamata ta neme shi. Kuma don ma sun nuna masa cewa sun isa ita da mahaifiyarta, ai kamata ya yi ta dawo gida, amma sai ta wuce can gidansu? Don haka in ta gaji sai ta dawo. The doors of the house is always open it for her. Yau Sunday, kuma gobe Nur za ta koma school, don Ummi ta yi waya da ita kuma ta faɗa mata cewa ya yarda. Tun wannan incident ɗin coffee ɗin nan bata ƙara haɗuwa da shi ba, sai in coincidentally ne, kuma shi ma ɗin ɓoyewa take yi sai ya wuce sannan take fitowa. Shi ma Aryan bai ƙara neman ta ba, don wasu lokutan da sassafe yake fita. Yanzu haka shirye-shirye yake yi, akwai wani conference ɗin da zai attending a UK, kuma kusan one week zai yi. Bai faɗa mata ba, don ba wani shiga harkanta yake yi ba. Bayan ya gama shirya kayansa cikin ɗan ƙaramin trolley, ya jingina shi a gefe ya dawo ya zauna gefen gado. Ko tunanin mai yake yi shi kaɗai ya sani. Can sai ya miƙe ya nufi wani drawer ɗinsa ya ɗau ƙaramar envelope da paper haɗi da biro. Ɗan gajeren rubutu ya yi, sannan ya ɗau wrapper na 1000 guda biyu, ya sa a cikin envelope ɗin ya ajiye kan side drawer na gadonsa. Bayi ya shiga ya watsa ruwa, sannan ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa. Bayan ya gama shafe-shafensa, ya ɗau wani pencil jeans da shirt black color da pickup shi ma black ya sanya. Sosai kayan suka fidda kyawunsa, kuma farar fatarsa ta yi kyau cikin baƙin shigar da ya yi. Turarensa ya fesa, sannan ya ɗau wayoyinsa da kaki ya fito. Kallon ƙofar ɗakin ta yayi kamar mai tunanin wani abu, sai kawai ya juya ya fice daga falon. Motarsa ya shiga, sannan ya fice daga gidan. Direct gidansu ya nufa. Yana zuwa ya tadda an fitar da akwatunan Dada, yau za ta koma. Ita kuwa tana ganinsa ta ce, "Ɗan nan, wato don kayi min kishiya shine kake min bukulu? Ba ka so ka bar ni na je na ganta ko? To ai hi kenan, yanzu dai kaga zan koma, amma ina so nan da watanni 10 na dawo wankan jegon ƙawallina. Ina fatan kana ji na." Kai kawai ya gyaɗa, sannan ya tsaya har sai da ya ga tashinsu kafin ya shiga cikin gida. A falo ya samu Ummi, ita ma yanzu ta shigo daga rakiyar Dada. Gaida ita ya yi ta amsa, sannan ta tambaye shi ya mai ɗakinsa. Ƙalau kawai ya ce. Ummi ta karanci yanayin fuskarsa. Ta ce, "I hope dai babu wata matsala ko? Kuma Nur ta san da maganar tafiyar ka?" Ɗagowa ya kalle ta, sannan a hankali ya girgiza kansa alamar a'a. Da sauri Ummi ta ce, "What? Me yasa baka faɗa mata ba? Mu nan a gida ka faɗa mana tun tafiyar na sati ɗaya, amma matarka na gida bata sani ba? Wai dan Allah wani irin zama kuke yi ne da yarinyar nan? Please Aryan, in har ka san ba za ka riƙe amanar ta ba, to tun wuri musannayi. I am 100% sure ma kila babu abun da ya taɓa shiga tsakaninku. Don wannan yanayin da ka nuna min, na san tabbas shi kake nuna mata a gida. To wallahi ka kiyaye ni ka fita a idona. Kul na ji wani abu makamancin faɗa ya haɗa ku ko sa'insa." Ta ci gaba da yi masa faɗa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ba yau Aryan ya saba nuna mata wannan halin ko in kula akan Nur ba, duk lokacin da ta tambaye sa ya take. Allah sarki marainiyar Allah, kowane hali take ciki Allah kaɗai ya sani. Bayan ta gama hucinta kawai sorry ya ce mata, ya miƙe ya fice. Da kallon mamaki ta bisa, wato ma duk wannan yawun da ta ɓata, sorry kawai zai iya faɗa? Ai shi kenan, za ko ta koya masa hankali. Bari ya tafi ta sanyar da za ta shawo kan al'amarin. Yana fita ya shiga motarsa ya bar gidan, dama sallamar su kawai ya zo yi. Gashi kuma Ummi ta hau kansa akan wannan mai bakin tsiwar. Lallai bari ya dawo sai ya koya mata hankali. Kiran ya Sharif yayi, amma har kiran ya katse bai ɗauka ba. Ransa ne ya ƙara ɓaci, ya ce banza mayan mace kawai. Wani cafe ya nufa inda babu mutane da yawa, ya shiga ya yi odan coffee. Yana cikin zamansa, kawai ya hango Lubna tsaye da wani ƙato ta wajen gilas ɗin cafe ɗin, suna jingine da motarsu. Kissing na juna suke yi babu ƙaƙƙautawa, kamar za su cinye leɓen bakinsu. Tsaki Aryan ya ja ya kau da idanunsa a wurin. Yarinya duk ta gama lalacewa kamar ba ɗiyar musulmai ba, wai a haka take so na aure ta, nonsense. Ya faɗa yana jan guntun tsaki. Juyawa ya yi kuma ya ga har sun shige mota sun bar wurin. Shi yanzu tunani ma yake yi akan maganar Ummi. Ya suke so ya yi da kansa? Shi ba son yarinyar nan yake yi ba, duk sun bi sun wani takura masa. Ga ita kuma uwar gayyar sai shegen rashin kunya amma ga tsoro. Tunanin ranar da aka yi incident ɗin coffee ɗin nan ya yi, sai ya saki sassanyar murmushi don ba ƙaramin dariya ta bashi ba, da take shan coffee tana matsar ƙwalla. Waya take yi da Yasmin akan maganar komawarsu school, bayan ta gama ta duba time ta ga 11 saura. Miƙewa ta yi ta sauko zuwa kicin don ɗaura abincin rana. Ba wani abu ta yi ba, grilled catfish ne da ya ji chips da su veggies sai jollof rice da salad.
Sai kuma pineapple juice. Tana gamawa ta shirya su akan dining table. Lokacin har an fara kiran sallar azahar. Haurawa ta yi zuwa ɗakinta ta shiga wanka, ta ɗauro alwala sannan ta fito. Bayan ta idar da sallah ta miƙe ta buɗe wardrobe ɗinta, ta fidda wani pencil skirt black da rigarsa shi kuma white da black cap. Sosai skirt ɗin ya fidda shape ɗin mazaunanta don ya kame ta. Shi ma rigar ya kame ta, ya fidda shape ɗin na shanunta, wadda ake iya gani ta saman rigar. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.